To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku alkawari, wannan shiri za mu kasance tare da babban bako da yake ya yi tattaki daga ƙasar Najeriya don kasancewa da mu a cikin buki na Maulidi wadda aka yi na shekara 56. Ina jin bako dai ya zo Ghana tun ranar Laraba, ana nan ana ta muhadarat tare da shi. Kamar yadda muka alkawari, mu ma Haske Rediyo mun buƙaci bako ya kasance da mu, mu tattauna, mu amfana da irin albarkatu da yake ya shigo da shi a wannan ƙasa tamu Ghana, musamman ma birni na Ashanti Region da gari na Kumasi. Sheikh, barka da warhaka.
Barka dai, alhamdulillah.
To mutanen Ghana na maka barka da warhaka.
Alhamdulillah.
Musamman mutanen birnin Kumasi, sannan kuma masoya na Za'imul Harkati Tijaniya al-Islamiyya al-Ghaniya. Suna maka fatan alkhairi da yake kasance da mu a cikin wannan shiri na Maulidi wadda aka yi na shekara 56.
Haka, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To ina jin wannan gidan rediyo Haske Rediyo 91.7 mun kasance da kai shekara bara, inda muka yi zantuttuka da dama, mutan ƙasar Ghana sun amfana ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To ina jin da muka ji labarin wannan shekara ma za ka zo, muka yi ta magana dai da musamman Katibu Sir da cewa in ka shigo mu buƙaci ka zo kuma ka kasance da mu mu tattauna.
Haka.
To wannan maudu'i kuma na yau za a yi magana ne kan mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
To wannan ko ba za mu ce za a ɓangare kaza ne za a yi magana ba, saboda mu'jizan manzon Allah Ina jin idan an fara yanzu ba za a iya kammalawa ba.
Wane mutum? Gaskiya, sai dai a taɓa abin da aka taɓa.
Abin da za a taɓa.
Haka ne, haka.
To mutanen kuma sai na sauraron ka a daidai haka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, ina yi mana sallama kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka, muna farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu tare da ku a wannan gidan rediyo mai albarka na Haske Rediyo FM. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, shekarar da ta gabata mun sake zuwa mun zo a wannan munasaba ta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma mun zauna a wannan gidan rediyo mun tattauna akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kuma sai gashi Allah subhanahu wataala ya sa bana kuma cikin addu'o'in da muka yi bara muna ta roƙon Allah akan Allah ya maimaita mana, kuma bana ma gashi Allah ya maimaita mana, gashi mun samu halarta a wannan waje. Kuma na yi matuƙar farin ciki da ya zama maudu'i wanda aka zaɓa wanda za mu tattauna a kansa shine zai yi magana akan mu'jizatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, wato mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Sayyidi ya faɗa, magana akan mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake da matuƙar faɗin gaske, domin hakikanin sanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake babu wanda ya sani in ba Allah madaukin sarki ba da ya masa haka, kuma ya bashi abubuwa da yawa na mu'jiza. To idan an yi magana akan mu'jiza, in an ce mu'jiza, abin da take nufi ainihin kalmar an yi ishtiqaqin ta ne daga ajaza, wato daga nan sai ka ji an ce a ajaza, idan ya gagara ya zama mu'jiz, ya zama gagararren abu. Saboda haka al-ijaz yana nufin gagara, abubuwa na ban mamaki. An ce mu'jiza, abin da ake nufi wani abu na ban mamaki wanda ya faru a rayuwar mutum, ko kuma ya faru a rayuwar annabi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani annabi wanda ya gabata, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin waɗansu daga cikin annabawa, ya ba mu irin labarin mu'jiza ta sayyidina Musa alaihi salam, na Allah ya taimake shi ya ba shi abubuwa na mu'jiza, wanda waɗannan abubuwan su ne suka zama gagararrun abubuwa a wannan zamanin nasa, wanda bayan da za a iya kwaikwayansa. Daga cikinsu akwai wannan sandar tasa inda take iya zama macijiya, har ma Da aka kawo ‘yan dabo saboda abubuwan da ya yi, aka kawo matsafa, aka ce ai waɗannan matsafan sun zo don su kure Annabi Musa alaihi salam, amma me ke faruwa? Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, ai Allah ya bashi umarni ne ya jefa wannan sandan nasa, sai gashi sandan yana haɗiɗiye waɗannan abubuwan nasu. Fa alqa Musa asahu fa idha hiya talaqafu aw talqafu ma yafikun, abin da duk suka jefar sai ta riƙa haɗiɗewa. So wannan sanda haka kuma hannunsa, gashi Allah subhanahu wa ta'ala yana magana yana cewa usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Wannan ka sanya hannunka a cikin aljihunka ko a hamatanka, za ta fito tana mai haske. Shine inda Allah ya ce wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Saboda haka waɗannan kaga mu'jiza ne na Annabi Musa alaihi salam. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam, Allah ya bashi mu'jizat na daga cikin su akwai wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan ayan Allah yana ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, cewa yana warkar da wanda aka haifa da cutar makanta, yana warkar da wanda yake da cutar albaras, yana rayata wanda ya mutu da izinin Allah. Yace har ma ina ba ku labarin abubuwan da kuka ɓoye da abin da kuke ci. Annabi Isa alayhi salam zai iya kallon mutum ya ce masa yanzu ka ci abu kaza da kaza da kaza, kuma in ka koma gida zaka tarar da an ajiye maka kaza da kaza da kaza, ko kuma in an jima zaka ci abu kaza da kaza da kaza, kuma abun ya zo a bisa ga haka yanda yake. Kuma akwai yana tara tabo ya hada yayi kamar ƙirar tsuntsu, kuma ya hura masa rai ya tashi da izinin Allah. Inni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu ta'iran aw fayakunu tayran bi idhnillah. Kaga a nan duk Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin haka. To waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ake cewa mu'jizat, waɗanda suke kawowa ga su yanayin yanda suke a tsarin su, abubuwa ne na ban mamaki wanda kake yi wa din ba zai iya kwaikwayon ka a wannan abun ba. To wannan a taƙaice shine dan ƙaramin ta'rif kenan akan abin da ya shafi mu'jiza da misali akan ta. To in ko har haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya fifita akan manzannin Allah baki ɗaya, to kenan dole mu'jizarsa ta zama tafi ta sauran yawa kuma tafi su dawwama. Kamar yadda Sheikh Islam yake cewa fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadi. Ayoyin dukkanin manzanni to ayoyin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai inda yake cewa ma abubuwa ma da za a ce na girma, manzo Allah kai ka tattaro abubuwan da aka rarraba wa sauran manzanni. Fisalul ma'ali kad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamihu. Dabi'o'i na girma da matsayi kai ne ka ɗauko abubuwan da aka rarraba wa manzanni, kai ka tattare su baki ɗaya ka zama kai haka. To kuma in za a lissafa su, shine shi Shehu yake cewa wala tatanaha law mala'atul mujallada, irin waɗannan ba za su iya karewa ba, da zan iya cika mujalladai ba zai yi ba. Har ma yana cewa wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayr al-ushri ma fi sahaifi. Yace a lissafa ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar ana so a kai makurar su, a ce bari mu lissafa mu sun kai kaza, bari mu gama mu kirge su. Yace to bashi da wani amfani in dan dai ka ga ƙarshen su ne, saboda abin da yake cikin takaddu da littattafai bai kai 1/10 ba na abin da ba rubuta ba. To kaga ko abin da yake cikin littattafan ne kadai zaka ga cewa abu ne mai yawan gaske wanda ba za a iya lissafe shi ba. Kamar yadda malamai suka yi magana akai, Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa bisa ga lissafi an lissafa lalle akwai mutanen da suka ce mu'jizatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda shi a Fathul Bari nasa ya kawo da yawa daga cikin su a cikin Alamatun Nubuwa a sharhin da yawa Sahihul Bukhari, yana magana yana cewa an lissafa cewa sun kai 1000, wasu suka ce sun kai 3000. Amma Imam Suyuti al-Khasa'is al-Kubra nasa ya ce ai za su kai kaman 6000. Sannan a ƙarshe ma ya ce kuma babbar mu'jizarsa Alqur'ani. To a Alqur'ani kadai inji Imam Suyuti al-Khasa'is ya ce akwai sama da mu'jiza 60,000 a cikin Alqur'ani kadai. Kaga in mun lura da cewa yawan ayoyin Alqur'ani kansu, yawan ayoyin Alqur'ani kaga bisa ga ikhtilaf na riwayat da aka yi na yawan adadin ayoyin Alqur'ani, amma za mu ɗauki cewa mu ɗauki adadi al'adadul madani, adadi na biyu wanda kusan a tsangayance shine aka fi wannan ɗinsa, aka fi amfani da shi, shine na 6214. Yawan adadin ayoyin Alqur'ani a al'adadul madani afani. Al'adadul madani al'awwal 6200 ne da ana cewa da 17. Akwai al'adadul makki 6210 daidai, akwai 6216, akwai 6222, akwai 6224, akwai 6232, akwai da 33, akwai da 34. Duk wannan an rawaice shi a wajen malaman. To amma abin da nake so na gani shine sai aka ce ita kanta mu'jizat da take cikin Alqur'ani kadai, wanda take magana akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da martabarsa, ta kai guda 60,000 a cikin Alqur'ani. Ita kanta kuma ayoyin su kuma ga su kuma muna magana akan 6,214 a bisa ga ɗaya daga cikin waɗannan riwayat ɗin da muka kawo magana akan su. Kaga kenan kusan kana iya cewa kowane lafazi, kowane harafi na Alqur'ani akwai yiwuwar ya zama akwai wata mu'jizar da aka kunshe a cikin wannan abu a halin da ake ciki. To saboda haka idan zaka lissafa waɗannan mu'jizat ɗin, shi yasa to zaka ga ba su da iyaka kenan a cikin haka. Dan haka kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, sai dai mu ɗan ɗauki waɗansu ɓangare kaɗan daga ciki, mu ɗan tattauna da su a haka, mu nemi albarka da su, saboda faɗar manzon Allah da tuna waɗannan abubuwa ɗin yana da matuƙar muhimmanci a cikin haka. Yawwa, na'am.
To jama'a masu sauraron mu, kuna sauraron shiri ke ga na babban zaure wadda muke tattaunawa da gwani Dr. Sheikh Munir Jafar Katsina. Muna tattaunawa game da batu na mu'jiza. Shehi ya koro cewa mu'jiza abu ne da yake ya gagari wani yayi sai annabawa. To wannan kuwa ya nuna cewa akwai mu'jizozi da dama inda ya koro na Annabi Musa, ya koro na Annabi Isa, sannan na manzon Allah. Sannan shi karan kanshi kuwa an samu saɓani game da ainihin adadi na mu'jizozin manzon Allah. Akwai masu ganin cewa ya kai 1000, sannan akwai 3000. Kuma sannan idan muka duba ainihin batu ne na ilimi na Qur'ani, inda suke ga adadin ayoyi na Qur'ani an samu bambanci tun daga 2214, 6214 har ya akan kai 6200 da wurin 30 da saura duka.
6,000. 30 da wani abu.
To yana jin wannan duka saɓani kenan da aka samu. Shi wannan mu'jiza da ake samu na annabawa baki ɗaya, ta kaka ake gwada su? Shin yana kasancewa ne idan mabiyansu ba su samu yadda da annabtansu ba, ko dai ta kaka ake samun wannan mu'jiza su bayyanar da shi baki ɗaya?
Yau to wannan yakan zo a ɓangare kashi biyu a cikin haka. Misali, akwai gurin da idan za a ba wa mutum za a haɗa masa da kayan aiki. Misali, Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah subhanahu wataala ya je ya yi munajati da shi, ya ce masa wannan sanda tana zama macijiya, hannunsa ya ga yana haske. To a ƙarshe da ya ce masa to zaka je wajen Fir'auna kuma zaka yi aiki a wajen, ga saƙon da zaka isar. To sai Annabi Musa sai ya roki Allah ya ce to rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa. A waɗannan abubuwan ya roki Allah akan wasu abubuwa da yake so a bashi. To amma bayan waɗannan abubuwan wanda ya ce Allah ka yalwata kirjina, ka sauƙaƙe al'amarina, ka warware kullin da yake harshe na, dan su riƙa fahimtar zance na, kuma ina so ka bani mataimaki, kuma ya zama daga cikin iyalina, 'yan gidanmu, ba bako ba, kuma ma in so samu na ne wane nake so shine Haruna dan uwana, ka ƙarfafa bayana da shi, ya zama duk abin da nake yi yana tare da ni, yana bani goyon baya. Kuma shi ma in so samu ne ka yi musharakarsa a cikin wannan abun da ka yi ka option ɗinsa a cikin wannan abun da ka bani din, wato shi ma ka bashi annabta. Wa shiriku fi amri, dan mu taru mu yi ta tasbihi a gare ka da yawa, mu ta ambatanka da yawa, kuma kai hakika mai gani ne, masani ne akan abin da muke ciki. Kuma Allah nan take ce masa kad uti ta sulaka ya Musa, abin da duka roka ɗin nan da kake so ɗin nan, to mun baka ya Musa. To a cikin wannan abun sai kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je wajen Fir'auna da shi da wannan dan uwan nasa, kamar yadda suratul Shu'ara take ba mu labari, sai ce fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Ku je wajen Fir'auna ku ce masa to mu biyun dukan mu, kowa daga cikin mu Manzo ne na ubangijin talikai. An arsil ma'ana bani Isra'il, ka aika da mu, ka aika mana, ka saki bani Isra'il mu tafi tare da su. Fir'auna ya tuna masa wasu abubuwa da suka wuce a baya, ce alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. To a nan sai Allah ya ba mu labarin yadda suka fafata da Fir'auna, inda zaka ji cewa wato neman mu'jiza ga yanda abin yake faruwa akai, shi yasa Allah ya bashi tun kafin ya je wannan wajen. Kaga da Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannun damanka? Qala hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogaro akan ta, wa aushiya ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra, ina yin abubuwa dai da su da yawa. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudha wa la takhaf san'iduha sirataha al-ula wa dhmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra sana izhab ila fir'auna innahu tagha. To yanzu ya zo wajen Fir'auna, da suka zo wajen Fir'auna da ya fara magana ce a wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, yanzu wannan ni'ima ce da zaka mun gori dan ka bautatar da bani Isra'il. Sai Fir'auna ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, in ji Annabi Musa. Qala liman hawlahu ala tastami'un, ba ka jin abin da yake faɗa ne? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ya ce ubangijin ku ubangijin iyayenku na farko. Sai ce a qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, nace wannan manzon da aka aiko muku fa ba shi da hankali. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun, sai ce a ubangijin da ya aiko ni shine ubangijin mahudar rana da mafadanta da abin da yake tsakanin su in kuna da hankali. Sai ya ce qala la in ittakhadta ilahan ghairi, in ka riki wani ubangiji ba ni ba, la ja'alannaka minal masjunin, zan sanya ka a cikin yan kurkuku. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, sai ce koda na zo maka da wani abu mubayyani, da kaga ya fara magana akan to ina fa da mu'jiza. Akwai can cikin suratu al-a'raf inda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin shi fir'aunan ne ya faɗa, yake cewa qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta minas sadiqin, in har ka zo da wata aya to ka zo da ita yanzu ka nuna mana in har ka kasance daga cikin masu gaskiya. Kaga a nan wajen fir'auna shine ya duba, yayin da suratul shu'ara Annabi Musa ne yayi tayi ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin, to zo da shi. To shikenan fa alqa asahu fa idha hiya subanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. So kaga nan wajen mu'jiza, a nan wajen ana iya cewa akwai mu'jizar da wanda za a zo a yi magana da su ne za su nemi menene gaskiyar abunda yake wannan da kai ya kazo da shi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata riwaya, duk da ka'idan masu hadisi akwai rauni a cikin isnadin, na mutumin da ya zo balarabin kauye ya taho da damo, ya ce masa ba zan kira ka zuwa ga abin da ya fi alkhairi ba. Ya ce me? Ya ce kai shaida ba wani abu sai Allah, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzansa ne. Sai ce in wannan daman zai in ya ce ni ba zan gaskata ba sai in ka nuna mun aya. Sai ce idan kana son aya, wannan daman da yake hannunka wanda yake yankakke, idan yayi wannan nutkin yayi furuci da cewa ni manzon Allah ne, zaka yadda? Yace eh na yadda. Sai manzon Allah yayi magana da damo din, yayi magana akan shine inda Sheikh Islam yake cewa mashat nahwahu al-ashjaru wadh-dhibu afsahat kaza zabyatun wadh-dabbu ifsaha arifi. Wato damo da barewa duk sun yi furici na wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So dan shi abin da muke magana akai, a in mun lura za mu ga cewa yana nufin mu'jiza tana iya bayyana a wani lokacin da mutum yake da ikhtiyar, yana da zabi na cewa bari yayi, kamar yadda Annabi Musa ya ce ko na nuna muku, ya ce suka ce eh, ko kuma a ce masa to kawo in kana da shi, sai ya gwada. Ko kuma kamar yadda Annabi Isa alaihi salam Allah subhanahu wataala yayi magana akai, yana cewa wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus, sai ce tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri wa tanfukhu fiha fatakunu ta'iran bi izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa idh tukhriju al-mauta bi izni wa idh kafaftu bani isra'ila 'anka idh ji'tahum bil bayyinat فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين har zuwa ga wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna wa shahid bi annana muslimun idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka, to kaga nan an tambaye shi, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, Ubangijinka yana da ikon ya saukar mana da ma'ida daga sama. Qalat taqullaha in kuntum mu'minin, shi ku ji tsoron Allah ba.
In masu imani ne. Qalu nuridu an na'kula minha, muna so mu ci daga ciki. Wa tatma'innu qulubuna, zakatan mu su nutsu. Wa na'lamu an qad sadaqtana, kuma mu tabbatar, mu ƙara tabbatarwa cewa ka zo mana, kai mana gaskiya. Wa nakuna alaiha min ash-shahidin, kuma mu zama masu shaida akan haka. Shikenan, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. To sai Allah ya ce to zan saukar. Qala Allah inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Amma in na saukar fa, wanda da ya kafirce a cikin ku zan masa azaba da ban taba yi wa kowa ba. Har kaga a nan wajen su suka nema a kawo musu a cikin wannan. Akwai Annabi Isa, Annabi Musa alayhi salam, shi ma an yi irin wannan lokacin da za a saukar da almanna was salwa, su suka ce masa lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu hakura akan abinci ɗaya ba, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Har shi ma ce atastabdiluna alladhi huwa qala atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kaga wannan ayoyin su suka nemi a fitar musu da waɗannan abubuwan, suka ce su ba za su iya haƙuri akan abinci ɗaya ba, saboda haka ba sa son almanna wa salwa din. Kuma dama Allah ya faɗa a ce ya wazallalna alaikumul gamama, mun yi inwatar da girgije akan ku, wa anzalna alaikumul manna was salwa, mun saukar muku da mannu da salwa, an ce tsuntsaye ne da darban zuma tatancanta. Yana kuma cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Sai dai Hamza, ina ga in muka tsaya a cikin maganar annaba wannan ba za mu shiga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma mu ita ce wannan din mu akan. To ala kulli hal, idan mun ɗauka akan maganar mu'jiza, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan mu'jizozin. To amma mu'jizar da tafi girma baki ɗaya a ciki ita ce mu'jizar Alkur'ani. Domin wannan abubuwan da muke ba da labarin su duka babu su yanzu. Shine a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi sai Allah ya bashi tabbatacciyar mu'jizar da har ƙarshen duniya tana nan a matsayinta na mu'jiza, kuma kullun ganin sabon abu ake yi a cikin mu'jizar Alkur'ani. So kaga kenan a nan idan zaka kwatanta da mu'jizar da yanzu labari muke bayarwa, ya rayata wanda ya mutu, an saukar da ma'ida, an saukar da manna wasalwa, an saukar da an jefar da sanda ta zama macijiya, an fitar da hannu daga cikin aljihu ko a cikin hamata ya zama yana haske yana kyalkyali. Duk wannan an gansu a cikin haka, amma yanzu sai labari, sai dai labari. Ka gani shine inda Shehu yake cewa aina zalman nas, ina manna salwa din yanzu take, babu ita, sai dai mutum ya faɗi labarinta. To kaga a nan in mun kalla za mu ga Alqur'ani shi sai Allah ya ba mu shi, shine mu'jizar farko ta Alqur'ani, mu'jizar da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda nake gaya mana a farkon darasin mu, shine al-Imam Suyuti al-Khasa'is nasa, al-Khasa'is al-Kubra, yana cewa a cikin Alqur'ani kadai akwai sama da 60,000, kamar yadda aka yi magana akai. So idan ka kalla za ka cewa Alkur'ani idan ka kalli duka ta ɓangarorinsa ya haɗo abubuwa da yawa waɗanda dukkaninsu na ijazi ne, gagara ne. Na farko akwai daɗinsa. In banda Alkur'ani ba abin da za a yi yau, a yi gobe, an yi jiya, an yi shekaran jiya, an yi shi bara, ana shirin za a yi gobe, yara su yi, manya su yi, mata su yi, tsofi su yi, larabawa su yi, ajamawa su yi, da mabambantan launi da mabambancin salo, kuma shi ɗin ne dai Alkur'ani da mabambantan ƙira'at. Mabambantan ƙira'at, za ka yi ƙira'a ce, Alkur'ani ne guda ɗaya, lafazi ɗaya ne, amma sai ka ji an bambanta yanayin salon karatun, kuma dukkaninta sab'iyya ce. Me a Shatibi yana cewa misali a wani ɓangare a cikin suratul Fatiha yana cewa wai wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda siratin was sirata liqumbula bi haythu ata was sada ghayan ashimmaha lada khalafin washmam li khalladi lawwala alaihim ilaihim hamzatun waladayhim jami'an bi dhammil ha'i waqfan wa mawsila. Kaga a nan wannan a wannan lungun yana magana yana cewa maliki yawmiddini, maliki yawmiddini, wanda suka ce maliki yawmiddini suka yi ja, to rawihi ra'in ta Alkisa'i ce, Nasirun kuma nunun din ita kuma ta Asim ce. Saboda haka da Asim da Kisa'i a cikin qurra'u sab'a su ne suke cewa maliki yawmiddin. Sauran qurra'u duk maliki yawmiddin suke cewa. Kaga ɗaya rawihi nasirun wa inda siratin was sirada da sirat da sirada. To shi Qumbul ɗaya daga cikin masu riwaya daga Ibn Kathir, saboda duk malaman qira'a suna da masu riwaya almajiransu guda biyu, kamar yadda za mu ce Nafi'u yana da Warshu da Qalun, kamar mu ce Asim yana da Hafsun da Shu'ba. To shi haka Qumbul ɗaya daga cikin masu riwaya daga Ibn Kathir, to sai yake cewa shi gaba ɗaya bisi ne yake karanta shi, ihdinas siratal mustaqim, ba sirata ba, ihdinas sirata wa inda siratin was sirata li Qumbula bi haythu ata. Kuma wasad, ita kuma sadun ɗin sirat ɗin nan ashim zayan ashim haka yi ishmamin ta koma zayun, shine sai ka ce ihdinas zirata, ihdinas zirata almustaqim zirata alladhina. Kaga baka ce zi ba, baka ce ra ba, baka ce za ba, kuma baka ce sa ba, sai kai ishmamin zayun a cikin sadun, sai ce ihdinas zirata almustaqim. To shi kuma shine wasad zayan ashim mahalada khalafin a wajen Khalaf. Khalaf ɗaya daga cikin masu riwaya daga Hamzatu Zayyat. Saboda haka shi Khalaf daga Hamza yana yin ishmamin sadun a wajen wannan siratu ɗin duka na Alqur'ani. Ina zuwa washmam li Khallad lawwala. Shi kuma Khallad ɗaya daga cikin masu riwaya shi ma daga Hamzatu Zayyat, shi kuma na farkon yake yi wa ishmami shine ihdinas sirata, ai kuma in an je gaba akwai siratal ladina, to sai ishmamin na farko din sai ce ihdinas sirata, idan ya je wancan kuma sai ce siratal ladina, irin yanda sauran abun da yake magana. To sannan sai ce da alaihim da ilaihim da ladaihim, duk Hamzatu Zayyat baki ɗaya yana karanta su ne da dammul ha'i, sai ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wa da ladaihim, shi ma ladaihum yake cewa. Saboda haka ilaihim, alaihim, ilaihim Hamzatu wa ladaihim jami'an bi dammil ha'i, yana masa dammul ha'a waqfan wa mausila. Kaga wannan kadai ijazi ne na Alqur'ani da ya tabbatu a cikin wannan lungun kadai da muka ɗauka akan qira'a ke. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Bukhari ya ruwaici hadisin da ya ji Hisham bin Hakim bin Hizam yana karanta suratul Furqan, ya ci kumo shi, ya da ya idar da sallah ya ci kumo shi, jira shi sai da ya idar da sallah, ya ji kwata kwata ba irin yadda yake karantawa ba. Ya kira shi ya tafi da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wannan mutumin na je na karanta suratul Furqan ba irin wacce ka koya min ba. Manzo Allah ce to sake shi dai tukuna. Aka sake shi, ce karanta. Ya karanta ya kai ƙarshe, manzo Allah ce haka za unzil, haka aka saukar da shi. Yace kai kuma karanta taka. Umar ya ce ni wanda ka koya min, ya ce ka karanta, ya karanta ya ji, ya ce haka za unzil. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar a wajen sharhin da yake yi ma wannan hadisin a cikin Fathul Bari ya fitar da juz'i guda, ya kawo bambanci na qurra a cikin waɗannan tsakanin qira'a sab'iyya da qira'a da ta shiga cikin 10 da qira'a da ta shiga cikin 14. Akwai qira'atu sab'iyya, akwai qira'atul ashr, akwai qira'atul arba'at ashr, da kuma shazozin qira'o'i duk ya har hada yayi wannan akai. Sai gashi wajen da aka samu bambanci yafi 70 da wani abu. Ita kuma suratul Furqan dama tana da aya 77. Su kaga a nan kadai akwai wannan ijazi din na Alqur'ani. Haka a cikin Alqur'ani akwai al-ijazul balaghi, ijazi ne na balaga tsabatta, ayi magana ka ga cewa ba yanda zaka iya kwaikwayanta. Kuma sannan Alqur'ani da ya zo sai ya tahaddi, yayi challenge, yayi challenging mutane, ya kalubalance su. Abinda ne Hausa suke cewa ya kalubalance mutum, ya kalubalance ka. Idan mutum ya ce na yi abu in ka isa ka yi kaza. Balarabe yana da wata aqliya wacce idan aka ce masa na yi abu kaza in ka isa kai ma ka yi, to ko da ransa zai fita sai ya gwada wannan abu. Amma sai ga Alqur'ani ya zo ya ce fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, ku kawo sura 10, ba iya aka kawo ba. Yace to wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli, ku zo da sura ɗaya, wa da ushuhada akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ba iya an kawo ba. Har ya sake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ko ba ku iya ba to ai ba dama ba za ku iya ba. Kaga ya ce na kulle ƙofar ba za ku iya ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da a ce mutane da aljanu Za su haɗu baki ɗaya akan za su haɗa Alƙur'ani su zo da irinsa, ba su iya zuwa da shi ba, ko da kuma har ko da za su taimaki juna, wannan ya kawo gudunmuwa, wannan ya kawo gudunmuwa, a haɗa, ba za a iya Alƙur'ani ba. Larabawa suna ji suna gani Alƙur'ani ya gagare su har yau, kuma ƙofar a buɗe take, wanda duk ya ga zai iya yi yana iya kwatantawa ya gani akai. Kaga a nan kadai majmu na Alƙur'ani ya kalubalanci in ka isa kwatanta irinsa, ba iya yi ba. Larabawa da yawa sun ji wani lafazi na Alƙur'ani kadai wanda wani ba karatun yayi ba, amma fahimtar abun kamar yadda wani balarabe ya ji an ce ana karatu an ce falam mastai asu minhu khalasu najiya qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abi aw yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. Yayi tsaya ya dafa kansa, ya ce dan Allah waye faɗi wannan magana? Aka ce ai zancen Allah ne, Alqur'ani ne da ya saukar ga wani annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace yawa, ya ce wannan kan sai dai Alqur'ani, amma ba zai yiwu dan adam ya iya hada waɗannan lafazin ba saboda daɗin sa da yanayin yanda yake da shiga rai, in kana ji zaka ji wato baka kosawa da shi. Wata balarabiyar ƙauye Asma'i ya ji ta tana wata waƙa, ya ce kai amma al'ajabin wannan fasaha take. Tace ina ni ina fasaha, baka karanta zancen Allah da ya ce ba wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Yace ai wannan abubuwan a cikin wannan ayar Allah ya hada a labari biyu, ya hada umarni biyu, ya hada hani biyu, ya hada bishara guda biyu, duk a cikin wannan ayar. Yace mata to yi min bayani. Yace wa auhayna ila ummi Musa, wannan labari ne, an ardi'i fa idza khifti alayhi, shi ma labari ne, kaga an samu guda biyu. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, shayar da shi umarni ne, fa idza khifti alayhi fa alqihi, jefa shi, shi ma umarni ne, kaga umarni biyu. Wala takhafi, karki ji tsoro, wala tahzani, karki bakin ciki, hani ne guda biyu. Inna radduhu ilayki, bishara ce, waja'iluhu minal mursalin, ita ma wannan bishara ce. Kaga waɗannan abubuwa a aya ɗaya aka samu wannan akai kenan. Haka akwai al-ijazul al-lughawi na luga, kaji lugar Alqur'ani ta shiga can wajen. Shi yasa dama kamar yadda manzo Allah ake cewa unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin, an sauka da shi a bisa harafi guda bakwai, wanda an ce duk kabilun Larabawa Alqur'ani ya sauka da wani abu nasu. Misali kace Tamim, Asad, Huzail, Tayyi, Kinana, Quraish da wane ne ɗayan ne da ina jin ko Huzail ne, haka waɗannan guda bakwai ɗin dukkaninsu, Qais yawa ita ce ta bakwai. Wannan duka baki ɗayansu zaka ce Qais, Tamim, Tayyi, Huzail, Kinana, Quraish da Asad, waɗannan bakwai ɗin dukkaninsu Alqur'ani ya sauka da wani yare wanda a ƙabilar kaza haka suka fi faɗa. Kaga wannan al-ijazul lughawi shi ma in ka je zaka same shi a Alqur'ani. Kai har wato har abin da ake ce mashi al-ijazul lafzi, lafazi ne na Alqur'ani ake faɗa wanda in ba cikin Alqur'ani zaka ji ba, ba za ka ji shi a wani waje ba. Yare ne na Alqur'ani, language ne na Alqur'ani. Wani kamar yanda suka yi magana akai suka ce inda Allah subhanahu wataala yana cewa qila ya Nuhu bit bi salamin minna, qila ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Anan wajen an kawo mimun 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 ya kai wajen guda 15 a wannan lungun kawai. To in ba a Alqur'ani ba, duk wanda ya faɗi wannan abun sai a ce a kai haba, ai kuma abun yayi nauyi a baki. Kaga ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Wannan in ba Alqur'ani ba, babu inda zaka ji irin wannan abun. To wannan shi kuma al-ijazul lafzi, yanayin faɗa. Akwai al-ijazul adadi. Wannan duk ina ga maka mu'jizan Alqur'ani. Akwai al-ijazul adadi, ijazi ne na adadi tsabarsa, ko ka ce al-ijazul raqmi na raqam a ciki. Shi kansa wannan abun yana ba da mamaki wanda ba zai yiwu ya zamanto mutum, wato shi kuma dama kamar yadda muke faɗa a farko, ita mu'jiza ta zo ne akan dalilin gasgatawa, gaskiyar wanda ya zo da mu'jiza din.
To tunda an ce Alqur'ani Allah ne ya kawo shi, to yanayin yadda aka tsara tsarin sa ba yanda za a ce mutum zai iya yin sa. Misali a nan wajen in za mu ɗauki wasu ayoyi, wani abin da zai baka mamaki malam Hamza, wato Suratul Baqara idan mun ɗauki a bisa kididdigan da Asim ne, riwayan Asim tana da aya 285 ko da shida. To in mun ɗauki da shida, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan cikin Suratul Baqara, litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. To inda ya ce wannan ummatan, wannan aya da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan ɗin nan, to ita ce aya ta 130. Ita kuma dama tana da 200 ne, tana ita ce aya ta 100, tana da 286. To ita ce aya ta 143. Ita wannan aya kaga ta raba wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, tsaka tsakiya ko mai alkhairi. To kuma ita wannan ayar ita ce ta 143. Kaga wannan kadai bayan da za a ce mutum zai iya jera wannan abu. Misali, idan mun ɗauki wani misali na irin wannan adadin, Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Suratul Baqara, yana cewa wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. To inda ya ce 40 ɗin nan, wani abin da yake baka mamaki, inda ya ce 40 daga farkon alif din 40 zuwa ƙarshen ayar, idan ka lissafa zaka samu kal a harafi 40 ne. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. To daga 40, daga alif din 40 din har zuwa zalimun ƙarshen ayar, to abin da zai baka harafi 40. Wannan dan adam ba zai iya wannan ba. Haka in ka je cikin Suratul Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a aya ta Suratul Mujadala, qad sami Allahu, yana cewa wa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa wa man lam yastati fa it'amu 60 miskina. To daga 60 miskina, zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullahi lil kafirin azabun alim. To daga sinun din 60 idan ka lissafa shi har zuwa azabun alim ƙarshen ayar, shi kuma abin da zai baka harafi 60 daidai daga wannan. Kaga wannan bai yi wa dan adam yayi shi. Haka idan ka zo cikin Suratul Tauba, akwai inda Allah subhanahu wataala yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, a Suratul Tauba. To shi ma idan ka zo daga inda Allah subhanahu wataala ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan, daga 70 ɗin nan, daga kan sinin din 70 din, idan ka lissafa haruffan zuwa ƙarshen aya wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, to abin da zaka samu harafi 70. Kaga wannan bayan da za a yi dan adam ya tsaya ya shirya wannan abu. Wani abin da zai baka mamaki a cikin Suratul Kahfi, inda Allah subhanahu wataala yake cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. To daga wannan labithu din da ya faɗa, labithu ɗin nan da ya faɗa, summa ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Wannan labithu din da ya faɗa a nan wajen, to akwai wani labithu a can na aya da yake cikin aya ta 25. A haka zai ɗauka summa ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi alaha lawla ya'tuna alayhim bi sultanin bayyin wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiba wa idh itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati Allah man yahdi Allah fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa tahsibuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basitun zira'ayhi bil wasid law ittala'ta alayhim lawallayta minhum firaran wa lamulita aw lamulita minhum ru'ba wa kadhalika ba'athnahum liyatasa'alu bainahum qala qa'ilun minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labithtum fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu wa liyatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدة ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا. To zuwa wannan labisu din, daga wancan labisu da muka faɗa a farko din, idan ka lissafa kalmomin tare da ka sa wawul atfi shi ma ya zama a matsayin kalma, to zaka samu kalma 309. Walabisu fi kafin salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Kuma sannan inda Allah ya ce salasa mi'atin din, to ita ce kuma kalma ta 300 daidai. Salasa mi'atin din inda ya ce salasa mi'atin ita ce ta 300 daidai. To kaga sai ka ce sinina, mun ce za a sa da wawul adafi wa izdadu tis'a quli Allahu a'lamu bima labithu, kaga tara. So wannan ba yanda za a ce mutum ne zai tsaya ya tsara shi.
Babu.
Kaga wannan magana akan maganar ijazi kenan na Alqur'ani, banda abubuwa da aka akwai al-ijazul ilmi na ilimin da aka samu a cikin Alqur'ani, ilimai kala kala. Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun, nan yana magana akan duwatsu ne, judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun. Can ya ce fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal-an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Nan a nan wajen ana aka fahimci shine sanin sirrin ilimin da ya tattari dutse da abin da ya shafi geography. A haka aka samu. Da ya zo kan maganar zancen Allah subhanahu wataala ya yi magana akan abin da ya shafi rana, ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Ko a 1979 an yi wani taro har da waɗanda ba musulmai ba a Riyadh, da aka zo aka duba akan wannan abun, a nan wajen sai aka ga daga cikin Alkur'ani aka gano ashe cewa rana tana tafiya. Su kuma sai ba a daɗe ba suka gano cewa rana tana tafiya ashe. Alkur'ani ya riga ya faɗa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. To amma abin da ke faruwa a cikin irin tafiyar da take yi ne idan mu ba zai iya ganin yadda take tafiyar ba, amma tana tafiya saboda tana yin tafiyar abin da aka ce tana yin 43 miles, 43,200 miles a awa ɗaya. A awa ɗaya mil 43,000, 43,200 take yi a awa ɗaya, a cikin awa ɗaya. To amma kuma kasancewar abin da aka ce distance ɗin da yake tsakanin mu yanzu da inda gudan rana yake ya kai 92 million miles, ya kai miliyan 92 na mil miliyan, tafiyar mil miliyan 92 ce tsakanin inda muke duniyar mu da inda rana take. Kaga bai zai iya yiwuwa mu gane ta ba, ba zai iya gano, amma Alkur'ani ya ce tajri. Sai yanzu da bincike na ilimi ya gano, sai aka gano cewa ai ashe rana tana tafiya. Ka gani akwai ayar da take cewa awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Da sun kasance ratqan a dinke, fa fataqnahuma, sai muka yanke su. Sai daga baya ilimi ya gane ashe sama daga baya aka buɗe ta, da can ba haka take ba. Kaga Alkur'ani ya ba da labarin wannan. Yayi magana akan inda Allah subhanahu wataala yake magana akan thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. A wannan ayar Allah subhanahu wataala ya ba da labarin muka juya zuwa ga sama, muka yi istiwa'i zuwa ga wajen wa hiya dukhanun, tana hayaki. Su da suna ganin ta kaman dabab ne, kaman wani abu ne narkakken abu, to ashe hayaki ne. Sai daga baya ilimin su ya gane wannan wanda Alkur'ani ya riga ya faɗa.
Kaga yayi magana akan yanayin maratib na yanda tsarin abu yake na halittar rayuwar ɗan adam. Yace waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya ga komai wanda yake rayayye to rayuwarsa tana cikin ruwa ne. To abin da bincike ya gano na ilimin zamani yanzu, sai aka gane cewa duk mutumin da ya zama bashi da ruwan da a jikinsa wanda ya kai akalla 25% na ruwa a cikin jikinsa, to ba zai ci gaba da rayuwa ba, zai mutu. Gashi Alqur'ani ya ce waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. Sannan wal jibala autada da Allah subhanahu wataala ya faɗa, sai daga baya suka gano ashe duwatsun da aka saka a ciki suna daga cikin abin da suka zama kaman wani waigi da tarewa. Wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum, an sanya ƙasa a ƙasa, an sanya duwar watsi masu nauyi, an tamida bikum da ka riƙa tangantangal da ku. Ashe sai daga baya suka gano wannan abun yana nan a ciki, ashe yana supporting ƙasa ne dan kada ta riƙa girgiza. Haka Allah subhanahu wataala ya magana ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ana aka faɗi mu'jiza kala biyu, ya ce an rinjayi Rumawa amma fi adna al-ardi, a can inda ƙasa ta fi ƙasa ta fi yin zurfi a ciki, a can wajen yankin Sham ne da Palestine, dan ana cewa al-Bahrul Mayyit shine inda yafi ko ina yin ƙasa a duniya. Sai daga baya ne suka gano wannan abu, amma shi Alqur'ani ya ce fi adnal ardi, kuma a nan ne aka ci aka yi winning din Rumawa. Sannan kuma Alqur'ani yayi tanabbu, ya ba da labari akan cewa wa hum min ba'di ghalabihim, bayan wannan rinjayen da suka yi su Rum din, a su sayuglabun, kuma za a sake rinjaye su fi bid'i sinin, wa min ba'di ghalabihim sayughlabun, za a sake rinjaye su. Kaga wannan duka ijaz ne na Alqur'ani, wanda inda za mu ɗauke shi a nan wajen a cikin mu'jizar Alqur'ani kadai, to wallahi in ga maka wannan zaman namu ba za mu iya. Saboda haka dole mu bar mu ce to mu'jizat na Alqur'ani, ijaz da yake cikin Alqur'ani ta kowane irin fanni da irin ta kowace irin lungu da kowane shiga da zaka yi, zaka ga cewa ga sunan abubuwa ne da yawa. To har yanzu binciken su ake yi, har yanzu kuma gano sababbin abu ake yi waɗanda kuma ba a san a ina za su tsaya ba. A ciki aka samu ilimi da yawa, aka kai hatta raya ta garuruwa. Alqur'ani sai da ya ba mu labari sai huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha, ya faɗi nau'i nau'i na abubuwa a ciki. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, yanayin ƙasa, wa jannatin min a'nabin, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilun, aw wa zar'un wa nakhilun sinwanun, haka Asim yake cewa, wa ghairu sinwan, haka. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan tusqa bima'in wahid. Ga su kala kala ana shayar da su da ruwa ɗaya. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma muna musanya, muna bambanta wani sashe akan wani sashe fil ukuli, a wajen ɗanɗano. Wannan Alqur'ani ya zo ya ba da wannan labarin, ya ba da labarin yadda rayuwa take. Alam tara Allah khalaqa samawati wal arda bil haqq in sha'a yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Wannan wancan ya ce fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Akwai fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Akwai alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda wa alam tara Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahri bi amrihi. Kaga ya ba da labarin a jirgin ruwa da kuma kogi. Wa sakhara lakum al-anhar, ya sanya muku koramu. Wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, rana da wata su zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Wa sakhara lakum al-layla wan nahar, ya baku dare da rana. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. To sannan ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akai yana cewa marajal bahraini yaltaqiyan, ya hada waɗansu kogi guda biyu ga su suna haɗuwa, bainahuma barzakhun la yabghiyan, amma a tsakaninsu akwai wani shamaki da shinge wanda ɗaya ba zai shiga cikin ɗaya ba, wanda yanzu a halin da aka ce ko a Afirka ta Kudu, South Africa, akwai irin wannan kogin wanda idan ka zo zaka ga gashi wannan kalar launin sa daban, wannan ruwan wannan kalar launin sa daban. Inda zaka ɗebi na cikin nan ka watsa a nan wajen, kafin ka ce me zaka ga ya sake dawowa ya koma a wannan ɗinsa. Haka suke tafiya, ga kalar su ta sha babban. Alqur'ani ya ba da labarin cincin waɗannan dukansu ijaz ne na Alqur'ani. To babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan. Sannan kuma An kalubalanci al'umma da ita su kawo irin ta, har yanzu sun kasa. Kaga ɗaya kenan. Har yanzu ana bautar Allah da shi. Ka karanta shi akan kowane harafi ɗaya, Allah Ubangiji ya baka lada. Kowane lada ɗaya zai ruɓanya maka shi sau 10. Idan mun ɗauka cewa Alƙur'ani a riwayan da Alhafiz Ibn Kathir yayi a cikin tafsir ɗinsa daga Imam Mujahid, yace da muka lissafa yawan adadin haruffan Alƙur'ani sai muka samu sun kai harafi 300,000 da harafi 20,000 da kuma harafi 15. 300,000 da 20,000 da harafi 15, haka a bisa tsarin riwayan da Ibn Kathir yayi a cikin tafsir ɗinsa daga Imam Mujahid. To kaga wannan shi kansa yana bambanta. Saboda yanzu a wajen aya ɗaya in kace wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, kamar yadda Nafi'i yake karantawa, da kuma wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, kaga anan wajen tsakanin wa wassa, tsakanin wannan wawun din guda biyu, in kace wa ausa kaga ka ƙara alif guda ɗaya, wanda dole lissafin ya ƙara yawa. To suna nan Alqur'ani da yawa. Kaga allazina takhadhu masjidan diraran, haka Nafi'i yake riwaya yake karantawa. Amma Hafs Asim shi kuma yana cewa wallazina takhadhu masjidan diraran. Kaga da ka ƙara wawun din ya zama yayi wannan akai. Akwai Allah ayar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake cewa aw man yansha'u fil hilyati wa huwa fil hisami ghayru mubin wa ja'alul mala'ikata alladhina hum 'inda ar-rahmani inatha aw ushhidu khalqahum fatuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Haka a Warshi yake karantawa annafi. Yayin da Hafsun an Asim sai ce aw man yunashsha'u, aw man yansha'u, wannan yace aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Shi ko wancan yana cewa wa ja'alul mala'ikata alladhina hum indar rahmani inatha, wannan yace hum ibadur rahmani inatha aw ushhidu khalqahum, haka wannan yake fada, haka a Warshin annafi. Shi kuma wannan yace ashahidu khalqahum, Hafsun an Asim satuktabu shahadatu wa yusalu. Kaga anan kadai ya samu bambanci a cikin haka. So ire-iren waɗannan abubuwan duka ijazi ne na Alkur'ani, wanda inda zamu ce zamu bi shi, zamu yi tatabbu ɗinsa, to ba za mu gama da shi ba. Saboda haka babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Alkur'ani, domin na farko dai ba ta karewa har ƙarshen duniya, har yanzu tana nan ita mu'jiza din. Sauran zaka iya bada labarin su, amma ita mu'jizar Alkur'ani to ba ta karewa, shi yasa muka fara da ita a ciki. Sai mu je mu'jiza ta gaba, mu ƙyale mu haƙura da ita tukuna, ba dan mun gaji ba da ita. Aha, so idan mun ɗauka sai mu ce Isra'i da Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj. Wannan ita ma dalilin da yasa na kawo ta, saboda tafiya ce aka yi. Allah subhanahu wataala ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Malamai waɗansu sun ce an yi Isra'il nan ne da ruhinsa, amma al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a cikin maganar da yake faɗa yana cewa yace wannan inda a ce da ruhi ne da Allah ba zai ce bi abdihi ba, sai ce subhanallazi asra bi ruhihi. In kuma da jiki ne kadai babu ruhi, sai ce subhanallazi asra bi jasadihi aw bi jismihi. Amma tun da yace bi abdihi, to wannan yana nufin da jikin da ruhin baki dai aka yi. Kuma aka yi wannan Isra'i din, aka je aka dawo shi a cikin lokaci takaitacce. Ko tafiyar da take tsakanin a Makka da Baitul Maqdis ta fi kilomita 2,000 da wajen 300 da wani abu, yawan adadin kilometers ɗin. So saboda haka wannan ma ba za a iya yin ta cikin dare ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kawo masa buraq, wanda wannan buraq ɗin kanta ita ma yana hangowa duk inda ya in ici buraq ɗin kansa, wannan dabba ɗin. An ce yana ɗora takonsa ne a inda idansa ya tsaya. In ya kalla haka inda hasken idansa ya kai ƙarshe, to nan kafarsa takonsa zai kai. To kaga ku dole a yi sauri. Suka tafi aka je wajen, daga nan aka tafi zuwa sama, tun daga ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, har zuwa ta bakwai, har aka je abinda kuma bashi da makura. Kuma aka gama abinda ake, aka dawo kafin gari ya waye. So wannan wani abu ne wanda aka yi tafiya ce ta jiki da ruhi, amma kuma aka yi ta a cikin wani irin yanayin da babu yanda za a mutum ya iya auna shi a hankalinsa, Ya zama bai samu ya hankalin bai tuke ba. So sannan kuma wannan riwayar na farko dai ko ba komai Al-Bukhari da Muslim dukkanin su ruwaici riwayar Isra'i da Mi'raji. Shahararriyar riwayar al-Imam Al-Bukhari wanda ya a sahih ɗinsa daga Malik bin Sa'sa'a radiyallahu anhu, kaga wannan shi kansa shahararriya ce, ya koro bayani duk da siyaqi din Imam Muslim ya zo da ban mamaki ƙwarai da gaske na yanda yayi wannan ɗinta a ciki. Ba lokaci ne da mu balanta mu jawo siyaqi na yanayin wannan ɗin akai saboda lokacin mu ba zai ba mu dawo, amma abin da nake magana akai shine a taƙaice Imam Suyuti cikin maganganun da yake faɗa yana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ruwaici hadisin Isra'i da Mi'raji suna da yawa ƙwarai da gaske. Yace kaga akwai Anas bin Malik, Ubay ibn Ka'ab, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Jabir bin Samura, akwai Suhaib, Hudhaifah ibn al-Yaman, akwai Samurah bin Jundub, Malik bin Sa'sa'a, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin As'ad bin Zurara, Abdurrahman bin Qurt, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Dharr al-Ghifari, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Huraira, akwai Abu Layla al-Ansari, akwai Sayyida Aisha ummul mu'minin, akwai Sayyida Ummu Salama ummul mu'minin, akwai Sayyida Ummu Hani bint Abi Talib. Waɗannan a taƙaice a nan wajen kaga na lissafa ya fi guda 20, wai inda za mu bi diddikin sa sun fi 20. Akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, duk sun ruwaici wannan hadisin. Ka gani? Akwai Abu Umama Al-Bahili, Abu Dharr al-Ghifari, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Hurairah, duk waɗannan sun ruwaici waɗannan hadisan. Idan ka zaka kalli wannan abun sai ka ga cewa hadisin dukkan shi kenan na Isra'i da Miraji bai yiwuwa ya zamanto a ce za a iya cewa an yi magana akan wata magana ce kawai aka shirya, domin ya wuce haddin tawatur wanda ake magana a wajen malaman hadisi, wanda idan hadisi ya kai haddi na tawatur to ya zama al-mutawatirul qat'i, ba zai iya yiwuwa a ce bai inganta ba. To ko da ma babu wannan, kawai Bukhari da Muslim kadai da suka ruwaice shi ya isa ya zamanto hujja akan kafa hujja akan Isra'i da Mi'raji, kuma da bi abdihi haka lafazin Alqur'ani ya faɗa. So wannan ita kanta mu'jiza ce, musamman abin da ya biyo bayanta. To cewa suka yi su yadda ba, har ma wasu suka ce to in har ka je wajen su fanta mana Baitul Maqdis, shine Al-Aqsa din. Bai taba zuwa ba sai wannan lokacin, sai Allah subhanahu wataala ya sa shi kuma duka ya tuna. Akwai ma wanda suke cewa Jibril aka sa ya nuna masa gashi, ya riƙa sifanta musu daga ƙofa kaza sai ƙofa kaza, daga waje kaza sai waje kaza. Ya ma faɗi wasu magana na irhasat na cewa akwai abin da zai faru, akwai wani wanda taguwa ta bata masa sun shiga wannan akai, na ce musu su bi ta waje kaza, kuma ayarin ku zai zo daidai lokaci kaza, daidai lokacin hudowar rana, wanda da gari ya waye suka ce to gashi nan gari bai, wanda ya ce har yanzu ga rana ta hudo, shi kuma wani ya ce ai ga mutumin nan ya fito. Wato ayarin nasu da ya ce za su so. Duk waɗannan abubuwan mu'jiza ce wanda Allah subhanahu wataala ya kawo a ciki. Daga cikin su a gurguje akwai nab'ul ma'i min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, hudowar da ruwa da ya riƙa bubugowa a tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaice shi a cikin haka. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda Al-Bukhari ya kawo yana cewa a Hudaybiya ne, yayin da akwai riwayan da Anas yayi wanda ya ce a Zaura ne a ciki. To na Jabir bin Abdullah al-Ansari mai riwayan hadisin sai da ya ce masa kun kai ku nawa akramakallah? Yace ai ko da mun kai mu 100,000 sai ya ishe mu ruwan. Yace domin ni na riƙa ganin wallahi laqad ra'aytu al-ma'a yafuru bil fa'i, akwai wani inda ya ce yafuru bil fa'i baina asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, ga ruwa yana fesowa ta tsakanin yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Yace a Hudaybiya muka rasa ruwa ya zama dan kadan. Aka zo aka ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai dan sauran da ya rage, aka ce ya kawo daro, aka kawo ya zuba ya sa hannunsa a ciki cikin riƙa diba. Abinda Jabir da aka tambaye shi aka ce kun kai ku nawa, ya ce inda mun kai mu 100,000 sai ruwan ya ishe mu. Yace amma mu 115 ne, 1,500 a wannan lokacin. Yayin da a riwayan Anas bin Malik cewa ya mu 300 ne. Kaga wannan duka baki ɗayan wannan ne a kansa. Akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud, akwai riwayar Abdullahi bin Abbas, su suka fi shahara waɗannan ruwayoyi guda huɗu na maganar Nab'ul Mai. Amma tunda jama'a da yawa ne suka zo, Waɗannan jama'an da suka zo duka baki ɗayansu sahabbai ne. So kaga ba a ma san adadin mutane, tunda waɗannan mu 1500 ɗin da Jabir ya faɗa radiyallahu anhu, ai kaga ta kore cewa kana iya cewa duk mutum 1500 ɗin nan dukkaninsu sun tabbatar da cewa a wannan dukkaninsu su duk waɗannan mutum 1500 ɗin sun tabbatar da wannan magana da ake magana a kansa. Kenan kaga abun ya fi ƙarfin a ce an yi masa, an yi saɓani ko an yi ikhtilafi akan cewa wannan abun ya tabbata, a'a bai tabbata, ko ya tabbata ko bai tabbata ba, duk wannan ya wuce wannan. Sannan riwayan ta zo da ɓangare biyu. Akwai wanda suka ce a'a ruwan ne ɗan kaɗan amma yayi ta ƙaruwa. Amma waccan riwayar ta Jabir bin Abdullahi da ya ce na ga ruwa yana ketowa ta tsakanin yatsunsa, kaga tana nuna cewa nan take yake fitowa. A haka akwai wanda ya faru a irin wannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a Ainu Tabuk, wanda har Mu'adh bin Jabal ma ya ruwaici wannan hadisin. Akwai wanda Abu Musa al-Ash'ari ya riwaya, wanda akwai inda ya wanke fuskansa ya zuba a wannan wajen, ruwan yana da zartsi, zartsin ya kauce kuma sannan ruwan ya karu. Ka gani? Akwai tasbihu ta'am, abinci. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa muna cin abinci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da shi, muka ji abincin yana ta yin tasbihi, ba mu gushe yana ta tasbihi ba har sai da muka gama wannan akai. Shi ma Al-Baihaqi ya kawo shi a Dalailun Nubuwa. Akwai za tafiya za a riƙa ji manzo Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana faɗa yana cewa wallahi na san wasu duwatsu a Makka, idan muna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo wucewa ta guri, sai mun suna cewa assalamu alayka ya nabi Allah, ko assalamu alayka ya rasulullah. Yace ni yanzu haka ina tuna waɗannan duwatsun, na san yadda suke yi. Shi ma wannan riwayan da muke kawowa Al-Baihaqi ya kawo ta a Dalailun Nubuwa daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kaga wannan shi kuma magana ake yi akan jimadat, sandararrun abubuwa wanda suka yi wannan akai a ciki. Akwai riwayan da aka yi ta daga wani wanda manzo Allah sallallahu wani sahabi da ake ce masa Abu Usaid As-Sa'idi, yana riwaya yana cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abbas baffansa, yau ina so kar ka tafi ko ina, zan zo gidanka ka hada min yaranka, ƴaƴanka. Yace da lokacin hantsi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan. Da ya je gidan aka zo aka zauna, ya ce ina mutananka? Yace ga mu. Aka zo aka har hado su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafinsa ya lulluɓe su da shi. Da ya lulluɓe su da shi sai ce Allahumma inna hadha ammi wa sinu abi. Allah wannan shine baffana kuma dan uwan mahaifina. Wa haula'i ahlu, wannan kuma iyalinsa ne. Allahumma astruhum minan nari ka satri iyahum bi mala'ati hadhihi. Allah ka suturta su daga wuta kamar irin suturta wanda na yi musu da wannan mayafin nawa. Sai aka riƙa jin da kyawaren ƙofa da irin azaran nan da take saman rufi da bango suna cewa amin amin. Kaga wannan idan ka kalla zaka ga shi kansa wani abu ne na dalailun nubuwa. Aha, wanda za a ji wani abun ma za mutanen da suke tare da manzon Allah ma za su ji. Wani abun kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi kadai zai ji, ya ce kaza na ji. Kamar hadisin da Al-Bukhari yake riwaya, ya zo wuce manzon Allah ya zo wucewa ta wajen wasu sababbin kaburbura, ya ga wasu kabari guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, waɗannan mutanen kabarin nan kuwa ga su nan yanzu ana musu azaba. Ana yi musu azaba ma abuta wannan kabarin. Kuma azabar da ake musu ba ta wani abu ba ne, kawai ta abin da bai taka kara ya karya ba ne. Ɗaya daga cikin su baya suturcewa a bawali. Wata ruwan ta ce baya tsaftace kansa sosai idan yayi bawali. Shi kuma wannan ɗayan ya kasance yana yin kaiwa da komowa da annabimanci a tsakanin al'umma. Shine dalilin da yasa ake musu wannan. Abdullah bin Abbas yake riwayan hadisi. Yace sai radiyallahu anhu, sai ya ce sai manzo Allah ya ciro reshen dibino, yasa aka ciro masa, sai ya ɗauki kaman wani kamar reshe haka wani ɓangare nasa, sai haka ya dora danyi, sai ya dora a saman wannan kabarin, nan ma ya ciro wannan sai ya dora akai. Sai suka ce masa ya Rasulullah, menene shi kuma dalilin yin wannan abu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fatan ya zama wannan abun da na dora akai ya zama an sassauta musu azabar da ake musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muddin dai wannan abubuwan ba su bushe ba, to za a ci gaba da yi musu sassauci akan azabar da ake musu. Kaga wannan abin da yake cikin kabari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin ainihin ana musu azaba yanzu a halin da ake ciki, kuma ga dalilin da yasa ake musu azabar, kuma ga abin da yayi wanda zai sassauta musu azabar. Wannan mu'jiza ce. Wannan hudo, wannan din ruwa da hudo da ruwa ya rinka yi a tsakaninsa, a tsakanin yatsunsa, zaka haka aka taru aka yi ta diba, aka ciccika abubuwan salka, wasu suka yi ta sha, wasu suka yi alwala, wasu duk wanda yake wajen sai da ya ɗiba iya buƙatarsa. Har ma masu riwayan hadisin kamar su Anas suna cewa manzo Allah idan ya bar hannunsa a ciki sai kaga ruwan yana twisting, yana yin haka, yana juyawa, yana juyawa har zai zuba a ƙasa. In ya ga haka sai ya dan daga hannunsa, sai a ci gaba da ɗiba, sai in yayi ƙasa ya kusa karewa sai ya mayar da hannun. Sai da duk aka cika abubuwan da aka cika. Kamar yadda nake faɗa ya maimaito a gurare da yawa, amma riwayan Jabir shi ya ce a Hudaybiya ne. Kaga wannan kadai a ce wannan ruwa, idan ruwa ya fito ta ƙasa haka kawai ba tare da digin ɗinsa aka yi ba, abun mamaki ne. Ruwa ya fito daga dutse abun mamaki ne. Kuma an san zai iya fitar da dutse, zai iya fitar da ruwa. Dan yana daga cikin mu'jizar da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam, shi ma haka, wa iz istasqa Musa liqaumi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna kad alima kullu unasin mashrabahum. Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da mutanen Annabi Musa suka nemi shayarwa, sai aka ce ka daki dutse, da yadda ki dutse sai ya fitar da idan ruwa guda 12. Kaga amma Allah ya ga mana ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, cikin duwatsu akwai wanda korama ke fitowa ta tsakaninsa. Wa inna min halama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai daga ciki wanda zai tsatsage sai kaga ruwa ya fita daga ciki. Wa inna min halama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda yake gangarowa daga sama yayo ƙasa saboda jin tsoron Allah. Amma wannan ya fita ne a tsakanin a ƙashi da ɓargo da fata da tsoka da jini. Allah ya fitar da tataccen ruwa daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikh Islam yake cewa fa Musa kalimun qad saqallahu qaumahu bihi fada ma'un min rukhamin murabba'i wa laysa yuhaki ma arana Muhammadun saqana bima'in fada min bayni asbu'i. To ya shayar da mu ruwa wanda ya shayar da al'umma ruwa fada min bayni asbu'i, wanda ya rinka kwaranya ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan duka baki ɗaya yana da magana akan wannan ɗinsa. Akwai kasancewar sa, mu ci gaba?
Bismillah.
Akwai kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske. Ibn Asakir yana riwaya a tarihi Dimashqa, yana cewa sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa wata rana ta aro wata allura ta dinki a wajen wata mata da ake ce mata Hafsatu bintu Rawaha. Za ta dinke wa manzon Allah kayansa, tufafinsa. Tace kawai sai allura ta subuce ta faɗi a cikin ɗaki. Me zai faru? Kawai sai gashi sai ga na rasa ta, allura ta rasa, tana ta nema, tana ta nema, ana cikin haka duhu ya dan fara yi, ana cikin haka sai ga manzo Allah ya shigo. Shigo wanda yayi wannan hasken da ya tafi tare da shi da yake jikinsa shine yasa sai ta ga allurar ta ɗauka. Wannan dai yana ɗaya daga ciki. Ga abin da ya faru a lokacin da ana tonon Khandaq. Jabir bin Abdullah ya ce na duba na ga manzo Allah kamar alamar akwai yunwa a tare da shi. Na zo na samu matata na ce mata, wance akwai wani abu wanda za mu ɗan yi, za mu ɗan samu mu sarrafa don na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin buƙatar abinci. Ta ce eh akwai wata 'yar akuya ta haka, ko ita za mu yanka. Sai kuma ina da ɗan irin gari haka sai mu yi kwaɓa kullu mu yi musu koda waina ne. Ce yawwa aiko na ji daɗin wannan abu. Aka kama akuya aka yanka aka shirya aka wannan ɗin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana can ana ta aiki. Jabir ya taho ya ce wa manzo Allah, ya ga manzo Allah a kunnensa. Kamar abin da yanzu zaka ce ya masa raɗa. Ya zo ya ce masa ya Rasulullah, na ɗan shirya wani abinci ne. Shine nake ganin ko a ɗan samu waɗansu mutane iya haka ne wanda dai ba za su kai a ƙirga ba haka, ku zo gida a ɗan samu a ci wannan abincin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ya ce an samu abinci yana nan gida? Ya ce eh. Sai ya ce jama'a Jabir ya shirya mana abinci, ku shirya ku tafi. Habba sai aka kama magana, ai za a abinci a gidan Jabir, za a ci abinci. Aka taho. Duk mutanen da suke wajen aka taho, aka yi dandazo aka taho gidan Jabir.
Jabir da ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi cewa abincin nan dan kaɗan ne aka shirya. Amma manzo Allah ya gayyato jama'a ce bismillah duka a taho. Aka kamo hanya aka taho. Da aka taho ana ta tahowa ana ta shigowa, abinda matar ita kanta ta riƙa faɗa tana cewa shikenan mu kan fallasa ta same mu yau. Gashi mun yi abinci dan kaɗan, ga mutane sun cika gida. Ta ce masa wai kai baka gaya masa cewa abincin nan na ɗan kaɗan bane? Ce wallahi na gaya masa. Yace to me yace? A ce kawai gashi nan ya taho. Ta leƙa ta hango dandazon mutane an tunkaro gidanta. Manzo Allah yana zuwa yace to a ina ake girkin? Aka ce gashi can wajen. Yace to kar ku sauke a abin da yace kenan, kar a sauke, dama haka yace wa Jabir, kar a sauke a roman da ake dafa wannan naman, kar a sauke shi daga kan murhu. Ita ma wannan tandar kar a sauke ta daga kan murhu, a jira tukuna har sai ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a wajen, yayi addu'a, yace to a ci gaba da ɗebowa ana kawowa. Aka ci gaba da ɗebowa ana ta zubawa, sai da duk wanda ya shigo gidan sai da ya ci abincin. Amma Jabir ya ce murhun yana nan, wannan tukunyar naman tana ta zababbaka bai kare ba, kuma wannan kullun ana ta zubawa, ana ta yin waina din, ana ta kawowa, amma shi ma bata kare ba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kama hanya ya fita. To waɗannan duka idan ka kalle su zaka ga wasu abubuwa ne wanda Allah ya nuna wa mutanen da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Sheikh Islam yake cewa khawariquhu yu'il awalima hasuha wa ma nasabat qadran li tahal mu'azzami. Yace ai mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alam ma sun gagare alam a ƙirga su, amma har da haka bata yi munasaba da daidaito da yanayin yanda darajarsa take ba. Kamar yadda Al-Busiri yake cewa launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar rimami. Da a ce ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi daidaito da yanayin yanda darajarsa take, to da sunansa kadai in an faɗa a kashin da ya rididdige sai kawai a ga ya tashi da rai saboda yanayin abun. Amma duk da haka sai zamanto kawai waɗannan abubuwan ana yin su ne domin su zama istinaf, wato ɗebe kewa da kuma a lallashi al'umma su gane cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya taimake shi da abubuwa da yawa na zahiri da na baɗini, da kuma banda kuma kaiwa da'awarsa da ta game dukkanin masharikal ardi wa magharibiha, mahudar rana da mafaɗata, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasa da shekara 100 sai da ya zama addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kai duk wata daula komin girmanta ta duniya. Dan zamanin khalifan Sayyidina Umar sai da ya shiga Rum da Faris, kai har ma ana cewa Jaishul Qadisiyya wanda Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagoranta ya shiga har farko farkon China, yanda yanzu daular Sin take. Kaga wannan kadai mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yanda Allah subhanahu wataala ya faɗaɗa addinin sa ya zama ya gagari ya kuma kai duk inda ake buƙata a kai a ciki. So waɗannan duka mu'jizatin Rasul sallallahu alaihi wasallam idan zamu yi ta lissafa su su kansu zaka ga cewa abubuwa ne da yawa. Akwai bishiya ta zo masa tana tafiya a haka, ja'at li da'wati la ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala sakin bila qadami, wata ya tsage, iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, ruwa ya fito daga wannan akai an yi ɗibar tafi a hannun da ƙasa, manzo Allah ya yi tofi ya watsa a ciki abun ya banda abubuwan da ya ta bada labari, al-ikhbar bil mughayyabat, abubuwa na ɓoye waɗanda Allah ya sanar da shi. Yana magana yana cewa a ni ban san gaibu ba, amma Allah ne yake iya sanarwa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Sai wanda Allah ya ga dama daga cikin manzo, to wannan kuma shine zai iya bayarwa akai. So in ya sanar da wani shikenan kuma Allah ya ga dama ya sanarwa wanda ya sanar kamar yadda ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sai jama'a masu sauraron mu, ina jin wannan shiri ke ga na babban zaure inda muke tattaunawa da babban malami da yake ya fito ƙasar Najeriya, Gwani Dr. Munir Sheikh Jafar Katsina. Ya koro mu'ujizozi na manzon Allah masu yawa, musamman ma inda muka yi magana masu yawa kan mu'ujiza ta Alkur'ani. Ya nuna kan irin ruwayoyi da muke da su kan balagan Kur'ani, kan luga, lafz, adadi na Kur'ani, rakm, sa'annan kuma da ilimi. Ya kuma karasa da mu'ujizozi da yake tafiyan manzon Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Sannan kuma da irin ruwa da yake ya saba da al'ada wanda ya fito daga tsakiyan yatsu na manzon Allah. To yana jin wayannan duka manya-manyan mu'jiza ne, musamman ma mu'jiza na ilimi inda shehi ya yi magana kan washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. Wannan abu an samu manya-manyan scientist inda ake ce ma revolution and the rotation of the earth, sun yi maganganu masu yawa inda aka samu saɓani. Akwai masu cewa rana tana kewayawa, akwai masu cewa tana sai daram. An yi wayannan maganganu, amma an samu wani wai da ya doki Alkur'ani, suratu Yasin, yayi ya duba ya ga kamar kai, wannan abu Ba mutum ne kawai yayi ba, sai dai ya zamo mu'jiza ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ya duba, ya fi gaskiya.
To ina jin lokaci dai na hararan mu.
Masha Allah.
Kuma ina jin malam dai in mun saki masa ragaman tafiya zai ja mu har inda karfinsa zai kare.
Gaskiya.
To amma al'ada lokaci na hararan mu, muna da kusan minti 5 zuwa 10.
To.
Za mu ba malam ya dora kuma ya yi magana da ƙarshe. To amma sai dai daga fadan mai martaba na Sarki Ababu, daga jagorancin Chakafama kenan, dan masanin Ababu.
Haka.
Wai yana maka fatan alkhairi sosai, kuma mutan Ababu gaba ɗaya suna maka murna da kasance da Haske Rediyo, kuma idan ka tashi komawa gida, Allah ya mai da kai gida.
Masha Allah, muna amsawa. Alhamdulillah. Amin ya rabbi.
To ina jin cikin minti 5, minti 10, malam zaka cika mana ƙarshen maganan ka sai mu sallame.
Haka. To kuma wannan idan muka lura za mu ga cewa waɗannan abubuwa duka na mu'jizat na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga sunan ka gansu, ga su da yawa a cikin haka, kuma kullun ƙaruwa suke yi kullun. Wato kamar yadda nake ga mana, in muka ɗauki mu'jizar Alƙur'ani da ba ta karewa, amma a haka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa da yawa waɗanda aka yi. Misali kaga wannan wajen yawaita abinci ɗin nan, cin abinci, akwai abin da yake faruwa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a hadisin da Imam Muslim yana ruwayarsa a sahih ɗinsa daga da isnadin zuwa ga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi walimar matarsa Sayyida Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, Ummul mu'minin, ya kira ni, wato mahaifiyata, inji Anas bin Malik, akwai mahaifiyarsa Ummu Sulaim radiyallahu anha, sai ta ce mashi na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi walima ta auren da yi. Sai ya ce to ai ga wani dan dibino nan wanda na aje. Aka ce ta samu wani dan dibino, akwai ruwayan da ta nuna cewa ya da dan nono haka ta bayar, ta ce mashi to ya je a kai wa manzon Allah. Yace dibinon haka na ɗebe shi a cikin gefen mayafina, saboda kaga kenan bashi da yawa, na kawo shi. Yace na haka na ajiye a gabansa. Yace ita ta ce ka kawo wannan. Yace alhamdulillah, to ai kai ana an samu abin da za a yi walima da shi, saboda haka je ka kira mun wane da wane da wane da wane. Yana ta faɗan waɗanda za a kira. A ƙarshe sai ce kai duk ma da wanda ma duk ka haɗu da shi kawai ka kira mu, kowa ka gani kawai ka ce masa ya zo ana walima. Ana sai fita yana ta cewa ana fa walima gidan manzo Allah, manzo Allah fa yana walima, ai manzo Allah fa ya aure ana walima. Aka ciko aka cika gidan manzo Allah. Ana sai ce ni da na zo na ce da nake cewa da ina tafowa sai da nake tunanin shin wai wani abincin ne aka ƙara samu da manzo Allah ya ce in kira kowa da kowa, ko dai iya wannan wanda mama ta bani in kawo ne. Yace na zo na tarar da shi wannan dai wanda da ajiye din shine wajen manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, yayi haka, yayi bismillah, ya ɗauki guda ɗaya ya ci, sannan ya ce to bismillah kowa ya zo ya ci. Ana sai ce haka aka riƙe kiran mutum goma goma suna zuwa wajen suna cin. Duk wanda ya zo wajen sai da ya ci wannan dibinan, za su zo su ci, su ci iya cin su, ba a ce musu ku tashi haka nan, za su ci iya cin su, su ɗauki wannan abun sha ɗin su sha, su ɗauki ruwan su sha, su tashi, wasu goman su zo. Haka aka rinka yi sai da duk wanda yake cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya shigo wannan lokacin sai da ya ci wannan abincin, a wai ci wannan dibinan, ya sha nonon, ya sha ruwan, amma bai kare ba. Kuma ana sai ce haka na rubuto shi ka kawo shi akai, ya zo ya zube shi a gaban manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan kadai shi kanshi haka ne, ya ɗauki dutse duwar wasu tsakoyi ya sa a hannunsa, an ji waɗannan tsakoyin suna yin tasbihi. Akwai ruwayan da Anas bin Malik yayi wanda a Tirmidhi ya kawo shi a Shama'ilul Muhammadiyya nasa, yana cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce akwai wani raƙumi wanda ya haukace a cikin wani gonan wani ba ansari. Manzon Allah ya ce mu tashi mu tafi mu je wajen. Ya hana kowa ya shiga gonar, yana irin hauka ɗin nan. Suka tafi har cewa suke manzo Allah Fa raƙumin fa hauka yake yi, haukansa kuma tuburan ne, bai kamata mu je ba. Yace mu je dai. Yace ana tahowa, ko da muka zo wajen muka tsaya, da manzo Allah ya hango raƙumin, da ya hango manzo Allah sai ya taho da gudu, yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa. Muna sahabbai har an tashi an yi shiri, in ta kama in zai yi ɗanyen kai a kashe shi. Manzo Allah ce ku ƙyale shi. Sai da ya zo har wajen manzo Allah, sannan sai haka ya kwanta ya miƙar da wuyansa. Sai manzo Allah ya sunkuya ya sauke haka ya shiru yana jin sa, yana ta magana, yana ta magana, yana ta magana. Shi kadai yake jin me yake faɗa. A wannan riwayan ba a ce wani ya ji ba. Wannan riwayan ba a ce wani ya ji ba. Yayi ta ji, yayi ta ya gama, sai da ya fito sai ce ina me wannan raƙumin? Wani mutum ba an saurare sai gani nan ni ne ya Rasulullah. Yace to ya kawo ƙararka ne a wajena. Ya faɗa ya ce ka amfanu da shi sanda yake cikin ƙarfinsa, kana kula da shi, kana bashi abinci, amma da ka fahimci yanzu bashi da ƙarfi sosai, baya iya yi maka irin aiki da ɗaukan kayan da ya saba yi maka a sanda yake da ƙarfi, sai ka ƙyale shi, ka daina bashi abinci, ka daina kula da shi. Shine shi kuma sai ya yi deciding bari ya riƙa ya haukace. Saboda haka manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah a cikin wannan dabbobi da Allah ya sa shi amana a hannunku. Saboda haka manzo Allah ya sasanta tsakaninsu, aka yi reconciliation akan kai ka zama na kirki, kai raƙumi, kai kuma ka kula da shi, kar ka riƙa wannan ɗinsa kai. Daga nan wajen bai ƙara yin wannan haukan ba. Wannan maganar iya manzo Allah ne ya ji. Amma haninul jiz'i a cikin masallacin Annabi ya faru. Kututturan dabino ne wanda manzon Allah yake tsayawa a gindinsa, yake dafa shi haka, yana yin khutba a cikin masallaci. Jama'an sahabbai suka ƙara yin yawa, ana ta yin yawa, ana ta yin yawa. Aka ce masa ya Rasulullah, yana da kyau a samu wani ɗan abu wanda zai zama kamar mimbari, wanda idan za ka yi khutba za ka riƙa ɗan hawa kana takawa don ka ƙara tudu, da yanda zai zama daga nesa duka za a riƙa ganinka. Manzo Allah ya ce wannan shawara ne mai kyau. Yasa aka je aka nemo ice, aka samu kafintan da ya kware yayi masa mimbari. A yanda malamai suke sifanta suka ce aka masa mimbari mai matattakala uku. Idan ya taka ta ɗaya sai ya tsaya akan ta biyu, zai taka wannan matakala ɗaya, ta biyu ɗin akai yake tsayawa. Idan zai zauna sai ya zauna akan ta uku ɗin. Haka yake yi. To lokacin da ya zo zai fara hawa wannan mimbarin nashi, da ya zo wucewa ta jikin wannan kututturen dibinan da yake cikin masallaci ɗin, sai ya bi ta gefensa haka ya wuce, ya je ya hau mimbari ya kama khutba. Sai kawai aka ji wannan kututturen dibinan yana kuka, yana kururuwa, yana ihu. Wannan cikin masallaci aka yi wannan abu. Saboda haka sahabban Annabi duk a gaban su aka yi wannan. Shi kuma wannan an ji kukan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya sauko daga kan mimbari, ya zo ya same shi, ya haka ya rungume shi. Ya ce sannan da ya rungume shi ya lallashe shi. Akwai ruwayan da take cewa ya ce masa idan ka so zan dasa ka a cikin aljanna, in kuma ka so zan maido maka rayuwarka yanzu, in roki Allah ya maido maka rayuwarka yanzu a halin da ake cika ci gaba da ci gaba da rayuwa. Sai ya ce manzo Allah ya ce kututturan dabinan nan ya zaɓi rayuwar lahira akan rayuwar duniya. Afara daral baqa'i ala daril fana, ya zaɓi rayuwar da take wanzuwa zuwa ga rayuwar akan rayuwar da ba ta wanzuwa za ta lalace, shine rayuwar duniya. Haka yayi masa. Wannan ana cewa lokacin da manzo Allah ya rarrashe shi, sahabbai suka ce sai gashi muka riƙa jin kamar irin yaro yayi kuka ɗin nan, zaka riƙa rarrashin sa, zaka ji yana irin aje zuciya din yana haka, irin yayi kukan da har irin Allah lashe shi yana ajewa, yana hucewa. Haka aka yi wannan a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So kaga wannan shi kuma idan ka kalla zaka ga cewa banda abin da ya faru tun wannan fa, wai wannan magana da muke mun ɗauki ɓangaren abin da ya faru ne kawai na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan ta ma a zaman Madina. Kuma da Isra'i da Miraji a Makka aka yi shi. In shiqaqul qamar, tsagewar wata, kaga shi ma ba mai magana ma akan sa ba. Kaga tukuna iqtarabat sa'atu shaqqal qamar, Alqur'ani ya gaya mana ruwayan hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce mutanen Makka suka ce ba za mu yi imani da kai ba in har zaka iya tsaga wannan watan, to za mu yi imani da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ne za ku yi imani, suka ce eh, ce to wata ya kuke so yi ya tsage gida biyu, ce tsage wata. Shikenan Allah ya gaya mana iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu, suka ce lalle sihirin Muhammad ya kai matuƙa dan har ma ya kai ga wata da yake ƙasa. Wannan alam ɗin wata daban, alam ɗin mu daban, amma watan sai da ya tsage. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin wannan ɗinsa a ciki. Duk da me ana cewa wajen 2010 akwai wani bincike da suka yi wanda suka ce da suka je a duniyar wata an ga wani tsaga, amma suka daga baya suka ce a ai wannan abun ya faru ne sakamakon wani motsi da wai something like that dai, amma dai suna so su tabbatar da shi ya faru ilmiyan, amma kuma ana ganin cewa bai kamata a ce an yi saurin sallamawa akan haka ba. Ka gani wasu ma zaka suna cewa ai wannan inshiqaqul qamar bai tabbata a tarihin duniya ba. Da to tarihin duniya wani tarihi ne wanda yake mu a wajen mu yake da inganci fiye da wannan, fiye da Alqur'ani? Babu shi.
Babu.
Yawwa, kaga Alqur'ani da ya zo shi babu labarin Annabi Adam. Alqur'ani ne zai baka labarin farkon halittar duniya, ya baka labarin ƙarshen duniya, ya baka labarin annabawan da aka yi, ya baka labarin yadda aka yi da su, ya baka labarin wuta, ya baka labarin aljanna, ya baka labarin sirati, ya baka na mizani, ya baka na hisabi, ya baka sakamakon ayyuka duka baki ɗaya. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su a lokaci ɗaya, kuma aka zo aka yi wannan. Saboda haka in shiqaqul qamar a Makka aka yi shi, amma mafi yawan waɗannan abubuwan nab'ul ma'i min bayni asabi sallallahu alaihi wasallam, haninul jiz'i, haka itaciya da ta zo tana ja'at li da'wati al-ashjaru sajidatan, wannan dukkanin su baki ɗayan su sun faru ne a Madina. Da wannan maganar da aka ce raƙumi yayi sun fa takfirul ma'i shi ma ya faru a Madina. Wannan tasbihu ta'ami ya faru a Madina ne. Wannan na ruwayan Anas shi ma, duk mafi yawan su ma a Madina ne. To banda abin da ya faru a lokacin da yake tasawa, da abin da ya faru a lokacin da kafin a haife shi, da abin da ya faru a lokacin haifuwarsa, da abin da ya faru a lokacin bayan haifuwarsa, da abin da ya faru a wajen renansa a Banu Sa'ad, abin da ya faru a wannan din shi akai, da abin da ya faru lokacin da zai yi kaura ya je wajen Ummu Ma'bad. Akuya ce ga tana a tatse, ta lalace, ba ta iya fita, ta tsufa, ba ta da lafiya, ba ta iya bin mutane, ba ta iya bin sauran dabbobi wajen kiwo, haka take aje. Yace wannan zaki min izini in tatse ta? Ce eh. Riwayan da take nuna aka ce da ya zo ko da ya haka da hannunsa, sai kawai hantsar akuyan kawai ta yi fu, yanda ka san balon ka hura shi haka haka da yayi haka, sensor din da yake jikin hannun da yayi kawai sai gashi yayi wannan din ya sa wannan hantsar ta yi fu, ta cika da nono, ya ci gaba da tatsa har ya bayar a ciki. Wannan akan hanyarsa ta zuwa hijira ne daga Makka zuwa Madina, wanda ita a nan Ummu Ma'bad ma ta gan shi, ta sifanta shi da wannan sifar da ake cewa a cikin waɗanda suka sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba a samu wacce ta sifanta shi kab da kab kab da kab kab da kab na dai halittarsa kamar yadda Ummu Ma'bad ta yi masa ba. To duk waɗannan abubuwan in ka kalla zaka ga cewa duka mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaɗan daga cikin abin da za a iya tunawa a faɗa.
Na'am.
Na'am.
To malam, muna godiya da aka kasance da mu. Jama'a masu sauraro mu, Haske Rediyo ke ga kan mita 91.7, inda muka tattauna ba kan mu'jiza na manzon Allah wanda ya ja wannan maudu'i shine ta Gwani Dr. Munir Sheikh Jafar Kasina. To ina ji lokaci dai na hararen mu yanzu kuma inda muka kai ba za mu iya karasawa ba. To amma sai dai gidan rediyo na barin addu'anka. Muna neman kai mana addu'a wannan gidan rediyo Allah ya sa mata albarka. Sannan kuma muna son daga nan kila idan Allah ya sa dawowa da kai ka zo ka tarar da gidan talabishin.
Allah ya yarda, Allah ya nuna mana insha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara haske kamar yadda dama sunansa Haske Radio. To Allah ya ƙara haskensa, Allah kuma ya ƙara ci gaba, Allah ya sa duk wani niyya da kuke da ita ta alkhairi akan wannan ci gaban gidan rediyo, to Allah ya tabbatar muku da ita albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ban kwana da mutanen wannan gari na Kumasi, ina fata Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan munasabat masu tarihi, kuma Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu cikin alkhairi da lafiya da wadata da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a madadin abokan aiki.